Sha'awa ta dame ka, mu ce kowa yana da sha'awa, haka Allah ta'ala ya halicci ɗan adam. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. An ƙawata wa ɗan adam halitta ne a jikinsa, yana da sha'awa na mace, yana son kuɗi, tsabar kuɗi da kuma ƙadarori da amfanin gona duka yana buƙatansu. Sallah ta ce wannan duk jin daɗin rayuwar duniya ne, kyakkyawan makoma tana wajen Ubangiji subhanahu wataala. To son aure ko son mace ba kai ne ka sawa kanka ba, Allah ne ya sa maka. Kamar yadda son kuɗi jibilla ne, ɗabi'a ce a jikinka, babu wanda baya son kuɗi. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Lawan Ƙaura, ba Ƙaura ba, me sunansa, Sheikh Lawan Abubakar na Kaduna. Ya ce duk wanda ya ce maka ba a son kuɗi, ɗayan biyu ne, ko mahaukaci ne ko munafuki ne. Ya ce mahaukaci bai san daɗinsu ba ma dama, munafuki ne ma'ana a baki ne yake gaya maka baya so, amma a zuciyarsa kuma yana so. Da yawa ma akwai masu zuhudun 419 ma, sai wata ya nuna maka ya sa wata rigarsa mara kyau, ba ruwansa da ado, sai ya zo ya ce ka zo zai maka addu'a ko zai sa maka albarka, kuma kuɗi za ka bashi. Ya zo yana faffaɗa maka, yana abin yana maka ƙarya domin ka bashi wani abu. To kaga ba wanda zai ce ba son kuɗi, sai dai na wani ya fi na wani. Wani son kuɗinsa zai koma son duniya, wani kuma yana son kuɗin amma kuma yana gudun duniya, yana da zuhudu kuma. To irin wannan ake so, kana son kuɗin a ranka amma kana gudun duniya. Me gudun duniya? Shine ba za ka nemi haramun ba, ba ruwanka da haramun. Da ka karɓi haramun gara ka zauna cikin talauci, cikin wahala, domin rayuwar guda biyu ne, akwai ta lahira. Duk wahalan da ka sha an ka tsoma ka tsomawa ɗaya cikin aljanna aka fidda kai, kamar yadda ya zo a hadisi, aka tambaye ka hal zukta busan qattu, ka taɓa shan wahala a duniya? Sai ka rantse da Allah ka ce wallahi ya rabbi ma marrabi busun qattu. Sai ka ce na rantse da Allah Ubangiji na, wallahi ban taɓa shan wahala ba. Ko kuma cikin wahala ka rayu kuma, to ba gara maka wannan ba. To aure yana sa a kame. Idan sha'awar taka kake ganin tana rinjayanka, akwai matakan da za ka ɗauka idan baka samu aure ba. Shine ka daina kallace-kallace. Ubangiji ta'ala ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka ga mu'mine su rintse idon su, su kiyaye farjin su. To ka je ka kalli wannan matan, ka kalli tsiraici, ka kalla a zahiri, ka zo wayar ka kwana a kanta kana ta kallon tsiraici, ta yaya za ka yi ka iya kame sha'awanka? Ai kai ka jawa kanka. To dole ka kame idonka ga barin kallon haramun ɗin, don wanda ya zinan shi ma sai da ya kalla yayi. Nazaratun fabtisamatun fa salamu fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Sai ka kalla, ka yi magana, ku ɗan gaisa, kwana biyu ku tattauna, ku ɗan yi murmushi, sai ku yi alkawari ina za ku haɗu, sai ku je ku yi zina. Kaga kallon shi ya jawo. Shi yasa ya ce kullul hawadithi mabdaha min an-nazari wa mu'zamu an-nari min mustasghari sharari wal mar'u ma dama dha 'aynin yuqallibuha fi a'yun al-ghid mawqufun ala khatari yasurru muqlatahu ma barra muhjatahu la marhaban bi sururin ada bi darari. Duk wani gobara da kaga ta tashi daga tartsatsin wuta ta fara tashi. To mutum ya kalli can, ya kalli can, yana kallawa kansa masifa da wahala, ya zo ya abun da daga baya zai yi nadamansa, daga baya zai zo yi nadamansa. Kar kai farin ciki da abun da wani ɗan jin daɗi da kake wanda daga baya zai zame maka wahala. To sai ka rintse idonka kamar yadda Ubangiji ta'ala ya yi umarni. Sannan wayar kama ya zama alkhairi kake kallo, ba sharri ba. Don akwai al'ada sirriya, wani sabon Allah da mutum yake yi na sha'awa lokacin tun ba wayoyi, ya yi ta taje sha'awansa har ya zudda mani, shari'a ta haramta wannan. To yanzu kuma akwai wata sirriyan da ta fito, shine me? A ta wayoyinka za ka kalli duk abin da kake son ka kalla na tsiraici. A zahiri mutum bawan Allah ne, mutumin kirki, da ka gan shi kaga bawan Allah, maganganunsa, ibadansa, sallansa, amma in dare ya shiga ɗakinsa fa yana kallon abun da ko matarsa bare so ta leƙa ta gani ba. In ya ji motsinta ma maza maza zai rufe, bare so ta gani ba. To kaga wannan masifa ce. To ina ga kuma in baka da matan kake kallon wannan, ka kana jawa kanka bala'i. To dole ne ka kame. Haka nan maganganu irin na batsa, irin na motsar da sha'awa, to ka nisance su.
Galibin ma'aurata da suke yin zina kafin a ɗaura aure, a wajen hira da budurwan ne ake yin maganganu na sha'awa, masu motsa sha'awa na batsa, har ya kai su ga zina kafin a yi aure. Sai bayan an yi aure a zo a yi nadama, ka ji ana ta tambayoyi, ai ya sadu da ita tun kafin ta yi istibra'i kuma ya aure ta, yanzu an haifi 'ya'ya kaza, ta ji wa'azi a rediyo, hankalinta ya tashi, ta ritse mijinta, auren da muka yi nan fa kafin gaba ɗaya su zo su shigar da malamai cikin rikici, su zo su yi zaman da babu nutsuwa a cikinsa. Amma da babu irin wannan magana na sha'awa, babu manna jiki, da ba su shiga wannan halin da suka shiga ba. Kai ko kalwa ma an yadda ne don kana neman mace ka keɓance daga kai sai ita? Ai ba a yadda ba. Manzo sama cewa la yakhluwanna ahadukum bimra'atin illa kana shaytanu thalithahuma. Ɗayan ku bai zai keɓanta da mace ba face shaytan ne na ukun su. To tun a wajen neman auren a ina kuke yin hiran ne? Ɗakin ka take zuwa daga kai sai ita? Akwai haɗari, musulunci bai yadda da wannan ba. Shaiɗan na ukun ku ne zai iya sa ku koma. Wani wuri kake tafiya da ita? Ko a gidansu ne amma cikin wani ɗaki ku rufe ko ku sake labule, duk wannan shaiɗan zai shiga. Ko dai ya zama ku uku ne, a samu ko da wani yaro ko ta yarinya mai rikiya a yi hiran. Ko kuma ku zo ku zauna, magana a tafi ɗakin ka kam bata taso ba, inda an yi shi ma yanzu wa'azi ya shigi mutane. In dai mutumin kirki ne ba zai bar ƴarsa wani saurayi ya zo ya ɗauke ta za su je su yi hira a ɗakinsa ba. Kai ma ka san me za a je a yi a wannan zamani. In da an yi an share, yanzu ba za a share ba. To in a gidanka ne a samu ɗan rakiya, in ba ɗan rakiya su zauna a sarari inda ake ganin su, ko da a ƙofar gida ne ana wucewa ana ganin su, suna nesa da juna suna hira. In a falonka ne a buɗe ƙofan ciki da waje, a ɗaga labule su zauna a tsakiya inda ake hango su, ana zirga-zirga ana hango su. In dai su biyu ne, wannan ba kalwa ba ne, ba za su yi wata tsiya ba. Amma aka rufe aka sake labule, suna yi suna jin wani motsi ne, suna jiran wanda sun ɗan ji motsi shikenan sai su ɗan koma gefe-gefe. To wannan abu shari'a ba ta yadda da shi ba, duk da ya halatta ka kalli matan da za ka aura, kuma ka yi magana da ita, ka kalle ta don ka ga irin kyan da kake nema. Kyan ma ai kala-kala ne, kowa da irin kyan da yake so. In ka je ka kalli wata ka ruɗe, kana neman ka haukace saboda son ta, wani kuma in ya kalle ta sai ya ji bata masa ba kawai, ba irin ta yake nema. Wani kai ka je ka kai, wani ya je ya kalli mace bata masa ba, kai kuma in ka zo sai ka ga ta maka kai irin matar da kake nema kenan. To shi yasa aka yadda ka kalle ta din, amma ka kalli fiska da tafin hannu, ka yi magana da ita don ka gane hankalinta da wayewanta. Kada ta zo gidanka ta yi ta maka wauta, ta yi ta maka kwaba, ka gane jahila ce, ka zo kana ta kuka. A'a, an baka daman ka yi magana da ita. Idan mai ilimi kake so, kaga daga maganganunku za ka gane mai ilimi ce. In wayayya kake so, daga maganganun za ka gane. Idan mai kunya kake so, daga lokacin da kuke hira kana magana, akwai magana da ba za ta iya baka amsa ba, sai dai ta yi murmushi, za ka gane. Idan mahaddaci alƙur'ani kake nema, shikenan sai ka zo kana ɗan jawo cikin suratul baqara, ka tafi Ali Imran, ka tafi abun nan suratul Kahfi da Isra'i da sauransu. Kaga duk inda ka canko ta ɗauka, to ka haddace, ka fahimci ta haddace alƙur'ani. Amma fa in kai mahaddacin ƙur'ani ne, to don wani za a ga ko sura biyu bai haddace ba, yana son wai mahaddacin alƙur'ani zai aura. To in ta zo gidanka alƙur'ani zai zube, zubewa zai yi kawai. Saboda haka ne zaka sharɗanta wannan, to ka je ka fara haddace Qur'ani tukun, don kai da kanka ne zaka jarraba ka gane mahaddaciyar ne ko ba mahaddaciya ba. To duka wannan an baka ne, in ma tana da taɓin kai zaka gane. In ka kalle tafin hannunta, in ma tana da ciwon kuturta ko ba ta da shi, kar ka je ka ɗebi kuturwa sai ta zo gidanka ka ga tana da ciwon kutur. Duk wannan an baka dama ka kalla. Manzo sama ya ga sahabbansa, idza khataba ahadukum fa idza khataba ahadukum ra'atan falyanzur ilaiha. Idan ɗayan ku ya nemi mace, zai nemi mace ya kalle ta. A wani hadisin, fa innahu ahra an yu'dima bainakuma, ya fi ma sa soyayya in kun kalli juna. Maimakon ba ku kalli juna ba sai ta zo maka sai ka ɗauka ba haka ta kana mata kallon wata balarabiya, ta zo gidanka ka ga ba haka ba ne, ita ma tana maka wani kallo tunda bata ganka ba, sai ta zo sai ta ga ba irin mijin da take buƙata ba ne. To wannan duka kuma bai halatta ka je ka shiga ɗaki daga kai sai ita ka kulle ko ka saki labule ba, domin shari'a tana da wani abu na saddu zari'a. Ba duk abin da zai kai kai zuwa ga haramun to shari'a sai ta ce bata yadda da shi ba. Saboda haka wannan abubuwan dole a ɗauki wayannan matakan. Sannan kuma idan ka kame daga zina, ka nema wa kanka mutunci, ka nema wa zuriyanka mutunci, domin zina abun kunya ne kuma aibi ne a cikin al'umma.
Duk lokacin da ka yi shi, ba kai kaɗai zai shafa ba, zai shafi wacce kai zina da ita da zuriyanta da zuriyanka kai ma da danginsu gaba ɗaya. Abun kunya ne. Shi yasa a yanzu haka wallahi akwai Larabawan da suke kashe 'ya'yansu in sun yi zina, amma ba wai don addini ba. Wuka zai ɗauka ya yanka ta in ta yi zina, ba fa don addini ba, saboda kishi kawai. Ya za a ce ai ya jawo wa dangi abun kunya, ya jawo wa kabilar abun kunya. Akwai wanda suke ce masa sharaf. To da zaran an ta yi zina shikenan. Kai ba ma wannan ba, idan aka aurar da ita mijinta bai same ta da budurci ba ma tashin hankali ne a wurinsu. In ranar saduwan farko jini bai fito ba, to suna cikin damuwa da tashin hankali, domin za a tume ta ko ta taɓa yin zina ne. Wannan suna nan Larabawan. Abin da yasa na ce ba don addini suke ba, idan aka yi wannan sai ta je ta yi aure, sai ga wani wanta shi kuma ya kasa yin aure saboda tsadan aure, to kanwar takan taimakawa yayanta ya sadu da ita saboda wai tana jin tausayinsa. Domin wannan suna gaba abun kunya, dama ta riga ta yi ciki, ba wani cikin ne zai sake shiga ko wani abu ba. To kaga ana samun mai irin wannan amma bai yadda yarsa budurwa kuma ta yi zina ba, zai iya kashe ta. Me yasa ya kashe ta? Saboda ya taɓa mutunci. Muhallu shahi shine zina yana lalata mutunci. Kuma idan kai mazinaci ne, aure bai sa ka kame ba, ko baka yi haƙuri zuwa lokacin aurenka ba, in ka zama mazinaci matarka ma za ta iya zama mazinaciya, ‘ya'yanka za su iya zama mazinata. Ya zo a hadisi, iffu ta iffu nisa'u, ku kame matan kuma sai su kame. Idan kai mazinaci ne, ta san kana zuwa kai zina, to ita wani kame kanta za ta yi? Ai dukkan warja ce. Saboda haka kawai ita ma sai ta je ta yi. Amma kuma abun mamaki, mutum zai zo maka hankalinsa a tashe, wai ya ga matarsa tana soyayya da wani, alhalin shi ɗin kuma yana soyayya da wasu a waje, amma kuma wai matarsa tana soyayya da wani. Shi wani mataki zai ɗauka? Wai na neman shawaran ka ne fa? Don Allah inda mai kame wanne zai zo ya gaya maka ne ma? Ai da ya yi ɗau hukuncin da zai ɗauka. To irin wannan duka sai ka ga an zo an lalata zuriya, iyalanka, ƴaƴanka ma in suka taso su ma sai su tashi a bisa wannan ɗabi'a. Me hujjan su? Babansu yana yi. Da kunne na naji a wani gari, shi kanin yana zina, sai wanne yake zina, sai kanin yake masa faɗa, sai ke cewa, ah to babanmu ma ba yana yi ba. Shikenan, wannan shine hujjansa. To matan da ko suke zina da sababin mazajen su na zina, wannan ba sa lissafuwa. Shi yasa idan ka kame sai iyayenka suka, kamar yadda mazala ya ce, barru aba'akum tabarrukum abna'akum, kai wa iyayenka biyayya, ƴaƴanka sai su maka biyayya. In baka musu biyayya, baka kyautata musu ba, to ƴaƴanka ba za su kyautata maka ba. Ka kyautata wa iyayenka sai Allah ya baka ƴaƴan da za su kyautata maka. To ka kame, kar ka yi zina da matar wani ko ƴar wani, sai ƴaƴanka su kame, matanka su kame. Iffu ta'iffu nisa'ukum fil mahrami wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimin, inna zina daynun fa in aqrabtahu kana alwafa min ahli baytika fa'lami, man yazni yuzna walau bijidarihi, in kunta ya hadha labiban fa'lami, law kunta hurran min sulalati tahirin ma kunta hattakan li hurmati muslimin. Ka kame, ku kame matan ku sai su kame. Yace zina bashi ne, idan ka ɗauka za a biya akan matanka da 'ya'yanka, za a biya. Da kai ɗan halal ne, mai kana da tsotso mai tsarki, ba za ka je ka keta alfurman wasu ba, ka lalata musu tsotsonsu ba. Kiyaye tsotso lalura ne na addinin musulunci, dole ne ka wajibi ne addinin musulunci ka kiyaye tsotsonka da na wasu mutane. To idan aure fi sabila da aka shar'anta shi domin a kame sha'awa, Allah ta'ala ya sani wa khuliqal insanu da'ifa, dan adam yana da sha'awa ba zai iya kare shi, aka ce yayi aure. To idan auren bai hana barna a bayan ƙasa ba, bai hana zinace zinace ba, bai hana mutum zina ba, to menene zai hana shi? Ga na halal din, ka zo ka yi a cikin farin ciki, lada za a baka, amma ya zama wai kai na haramun kake ni a cikin tsoro. Duk mutumin da zai zina ka a tsorace yake zina, kowaye ne shi yana cikin tsoro, ya sa abin da yake ba daidai ba ne. In jikinsa na daɗi ma zuciyarsa akwai damuwa a ciki. A lokacin da zai yi a tsorace yake, a cikin munafurci, bayan ya yi kuma baƙin ciki zai zo ya lulluɓe shi. To amma idan matarka ne fa, a cikin farin ciki za ka yi, kuma lada ma za a dinga baku. Manzon sama ya ce wa fi buɗi ahadikum sadaqa, idan ɗayan ku ya sadu da iyalinsa za a bashi ladan sadaka. Sabai suka ce ya Rasulullah, aw ya'ti aduna shawatan fa yakunu lahu ajr?
Ayo ya'ti ahduna shahwatahu fa yakunu lahu ajr. Yanzu mutum ya fidda sha'awansa ya ji daɗi, ya Rasulullah, kuma a bashi lada? Manzo Allah ce na'am, za a bashi. Yace ara aita law wada'aha fil haram, ka bani labari inda dai je aikata haramun, ba alhaki za a bashi ba? Ba za a rubuta masa alhaki ba? Yace eh. Yace to kazalika idza wada'aha fil halal, in ka fidda sha'awan naka a halal, abinda Allah ya halatta maka, to shikenan sai a baka lada. Kuma wannan siffa ce ta mu'minai, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. In dai zaka sadu da iyalinka ne, wallahi ba mai zargin ka, ba wanda zai zarge ka ko kuyangan da ka saya. Amma ka nemi wata hanya daban ka biya bukatanka, ba ta hanyar iyalinka ba, ba wata baiwa da ka saya ba lokacin da akwai bayi ba, to kai ne dan ta'adda mai ƙetare iyaka. Ka lalata kanka, ka lalata zuriyanka. Ga wasu cututtuka da suke zuwa yanzu su shiga na zamani, wanda yanzu sun shige ka shikenan, ana jiran lokacin mutuwanka ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye mutuncin kanmu ta hanyar ba wa aure muhimmanci. Idan mace ɗaya bata ishe ka ba, ka ƙara ta biyu. In ta biyu bata ishe ka ba, biyun bai yi ba, ka ƙara uku, na uku. In ukun ba su ishe ka ba, ka ƙara na huɗu. In kuma huɗu ba su ishe ka ba, to kai fitinenne ne kawai, fitina kawai kake nema. 10 ma ba za su ishe ka ba, don Ubangiji ta ya san sha'awar takan, amma ya takaita maka akan huɗu. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Saboda haka ya san iya sha'awan kai, shi ya halice ka, yace huɗu ya ishe ka. Sai kuma ka ce wai hudun ma bai maka ba, to fitina ne kawai, kai fitinenne ne, amma ba wai sha'awanka ne tafi ƙarfin ka ba. Saboda haka baka da tsoron Allah ne kawai. To sai ka aura. Mu an ba mu dama, ba a ce mu takaita akan ƙwaya ɗaya ba. Wanda ba musulmi ba su ne suke takaita akan ɗaya. Larabawan da suke takaita akan mace ɗaya, al'adansu ya zama haka saboda tsadan aure da tsoron kishi da waye. Ga sunan 'yan matan suna bunga, ba su da mai auren su, suna yawo a gari. Wallahi ta ƙasar in ka je ka ɗauka matan sun fi mazan yawa. Abin nan duk da dai haka din ne, amma ba wai ya wuce na sauran garuruwa ba ne, saboda ba masu auren su ne. Amma za ka zo ka ajiye guda huɗu a gidanka, kuma duk wanda ya hudun ya fi mai uku, ko a addinance mai uku ya fi mai biyu. Haka Abdullahi bin Abbas ya ce khairu hadhihi al-umma aktharuha nikahan, mafi alkhairi wannan al'umma wanda ya fi yawan mata. Shi yasa manzo sama ya auri tara a lokaci guda, aka halatta masa. To kai kuma an halatta maka ka auri huɗu, kaga mai biyu ya fi mai ɗaya, mai uku ya fi mai biyu, mai huɗu ya fi mai uku. Ai idan kai auren ka taimaki wa'annan zuriyan gaba ɗayansu, wanda ka auri yarsu ka rufa mata asiri. Sannan ga ɗawainiyan da kake ɗauka, shi ma lada ne. Duk abincin da kake bata sadaka, ladan sadaka ake baka. Duk saduwan da kake lada ne. Tana da abokin shawara mai ɗebe mata kewa, suturar da kake mata, sai kai kuma Allah ya koro maka arziki da sababin wannan ɗawainiyan da kake ɗauka. Abin da kake musu na sutura da na abinci da kyautatawa iyalansu, abin nan ƴan uwansu da iyayensu, to maimakon arzikin ya biyo ta hannunsu su ne masu yi, sai Allah ya koro arzikin ta hannunka, sai ya zama kai ne kake yi. Ba su maka amfani ba. Shi yasa ai aka ce aure yana kawo arziki ko? In yakunu fuqara'a yughnihim Allah min fadli. In fakire ne ma Allah sai wadata su. Sa sai na Abubakar yake cewa ati'u Allah fima amarakum minan nikahi yunjiskum ma wa'adakum minal gina. Ku bi Allah cikin abin da ya umurce ku na aure, sai ya zartar muku da alƙawarin da ya muku, zai wadatar da ku. Abdullahi bin Mas'ud ya ce iltamisu rizqa fin nikah, ku nemi arziki wajen yin aure. To kaga kenan auren hudun ba talauci yake jawo ba, kamar yadda kafirai suke tamani. Ballantana ka ce to ai in na auri hudun zan talauce kuma sha'awa ta na damu. A'a, kai ne dai kake son ka dora wa kanka talauci. Shi arziki bayi da ba ruwansa da yawan iyalinka ko ƙarancin iyalinka. Wani yana da mata huɗu, ‘ya'ya 36 ko ‘ya'ya 40, amma kuma kullum sai an ci abinci da nama a gidansa. Wani kuma matarsa ɗaya, ‘ya'yansa biyu, amma ana kwana ba a ci abinci ba, ana sati ba a sai ƙashin miya a gidansa ba. To abun yawan iyalai ne? Albarka ne daga wajen Ubangiji ta'ala, ka nema wajen Allah. Saboda haka aure albarka ne gaba ɗayansa, kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ƙi amansa, manzon Allah ya ce faman ragiba an sunnati falaysa minni, baya tare da ni. Ku haƙuri na cinyewa kila abin da malam mai tauhidi filinsa. Da na ce ba wa'azi zan yi ba, amma wa'azin ya yi ta fisgana. Zan tsaya a nan insha Allah. Ubangiji ta Allah ya ƙara wa auren albarka, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya saka sauran malamai da alkhairi. Malam Adam Albani Gombe, Allah ya saka masa da alkhairi a bisa tarban wannan tawagar da ya yi. Dukkan wanda ya zo nan, Allah ya masa albarka, ya saka masa da alkhairi. Wanda ba su da Halin yin aure, Allah ya ba su ikon yin auren da kuma mata na gari da zuriya ta gari. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.